Salamu alaikum. Wai shin Nafisa Abdullahi har wa yau musulma ce ko ba musulma ba ce? Ko shin har wa yau tana gudanar da rayuwarta bisa dokokin musulunci, bisa dokokin da shari'ar musulunci ya saranta wa 'ya mace? Wai shin har wa yau tana gudanar da rayuwarta bisa dokoki da al'adu na Bahaushe, ko ta canza akala, ko ta zamto Baturiya? Wa'annan tambayoyin ba ni ke yi su ba, mutane ke yi su. Mutane ne suka zazafa kafofin sada zumunta, social media. Mutane na zantuttuka da yawa dangane da wannan jaruma Nafisa Abdullahi. Me ya faru ko mai Nafisa Abdullahi ta yi kwanakin nan har ya sa mutane suke waɗannan zafafin kalamai dangane da ita? Tambayoyi ne da maganganu ne wanda suna da zafi sosai. Amma me ya kawo haka? Sabida an ce fa ruwa ba ta saɓi banza. Ta haka me ya faru? Disclaimer, wannan bidiyo ba zance zan yi dangane da ita karan kanta Nafisa Abdullahi ba. Come on, ban san ta ba, ba ta san ni ba. Babu alaka ta nisa ko ta kusa. Kuma ina ji a ka'ida bai dace ba mutum ya yi magana dangane da halin mutumin da bai san shi ba. Sabida abin da ya fito zahiri daban, sa'an nan kuma halin mutum karan kansa daban. Kwanakin baya, ko na ce bakwannin da suka wuce, Nafisa Abdullahi ta yi releasing kamar first episode ɗin abin da ta yi launching na podcast. Podcast ya bambanta da yadda aka san Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi jaruma ce, mai yin fina-finai ne, actress. Ta yi fice a wannan fanni, kamar yadda na faɗa a farko. Ban san Nafisa Abdullahi ba, sai dai ta hanyar screen. Ta kwankwasa dakunan mutane, ta zamto fitaccen jaruma, mutane da yawa sun santa. Har ya kai munzalin idan ma ba a nuna maka hotonta ba aka ambaci sunanta za ka santa. Sabida ta kwankwasa dakunan mutane, ta shigo gidajen mutane da fina-finanta. Ta sa soyayyarta a zukatar mutane. Mutane sun so ta. Me ya kawo wannan soyayyar a zukatan mutane? Sabida yanda aka hasko ta a talabishin. Wato, character ce, abu ne da ana creating, ana kirkirowa. Mutane sun so Nafisa Abdullahi ba a mutum ba, sun so ta a halittan producer da director. Sabida fina-finai sana'a ne. Duk producer ko director yana zayyana mutum ta yadda mutane suka karbe shi. Yana kallon wani irin demeanor mutum ke da shi, wani irin huska, ko mu ce wata irin huska mutum ke da shi, wata irin character mutane suka amshi. Idan aka samu wannan karbuwar, sai director sai ya mai da mutum ya zamto wannan. Wannan shi yasa kake ganin wasu ba sa fitowa a fina-finai sai a matsayin 'yan sanda. Wasu ba sa fitowa a fina-finai sai a matsayin 'yan daba. Wasu ko ba sa fitowa sai a matsayin masu ban tausayi, waɗanda kullum su cutar su ake yi. Wannan ita ce character ɗin Nafisa Abdullahi. Tsawon shekarun da ta yi sana'arta a acting, fitowa ta yi an hasko ta a kan screen ɗinmu a matsayin wata mace da kamar babu ruwanta, mace mai kamun kai, mace da idan mutum ya ganta dole ya kamata ya relating ya so ta. Sabida mutane muna tausayawa mutanen da ake cuta a rayuwa yau da kullum. Hero character. Sabida waɗannan abubuwa ne da ake zama ɗaki a ɗauki biro da takarda a rubuta a yi creating ɗinsu. Ta haka Nafisa Abdullahi da muka sani a kan screen ɗinmu, wannan halitta ce ta producers da directors. Sabida da ta soma fitowa a matsayin mutum wadda babu ruwanta, mai kamun kai, mai lullubi, mai ladabi, mai son sauransu, Bahausa, irin duk abubuwan nan dai da musulunci ya yi magana dangane da 'ya mace wadda Bahaushe yake ɗauka a matsayin 'ya mace. Sai Hausawa da mutanen ƙasa da musulmai sai aka yi relating da wannan character. Ya kamata ka yi underline ɗin word ɗin character. Ba a matsayinta ta mutum Nafisa Abdullahi ba. Ta haka character ce wadda producers da directors suka yi creating, amma ba ita ba ce. Kuma wannan halittar producers shi mutane suka so. Ita wannan Nafisa Abdullahi kan screen ɗin fina-finai, ita mutane suka so, sabida ita mutane suka sani, sabida ita ta shigo dakunan mutane, sabida ita ce ake tuca, sabida ita ce take lullube, sabida ita ce ta yi embody ɗin ɗabi'u na Hausawa da Musulunci gaba ɗaya. Mace mai kaskantar da kanta, mace mai fahimta, mace mai neman irin waɗannan duk abubuwa. Character ce.
Ina son ka fahimci cewa character ce. Kuma an ce character ba lalle ya zamto waki'i ba. Character is fiction. Abu ne da babu shi. Ba shi ne a duniyar ba. An kawo maka ne don ka amshi, in ya so ka sai ka ba waɗanda suka yi creating wannan abun kuɗi. Amma ko ya rayuwar mai shi yake koma bayan wannan character ɗin, wannan ba lalle ne ka sani ba. Amma duniya ta sada zumunta ta social media ta soma exposing ɗin ainihin characters ɗin mutanen da muke gani a fina-finanmu. Wanda shi ya sa kwanakin nan daga mutum ta fito a matsayin jaruma, an san da ita, sai ta soma yin wani abu ya fito a social media, sai mutane gaba ɗaya su soma lose interest daga wannan character, ba ainihin mutum ba. Wannan shi ya sa nake son na soma da wannan gaba ta farko a cikin wannan sako, abin da ya fahimci. Nafisa Abdullahi da aka sani shekarun da suka wuce, an san ta tana fitowa gaban kamara. Amma sai wani kwanakin baya, kamar sati ɗaya ko sati biyun da suka wuce, sai ta soma fitowa a gaban microphone. Wato, fitowa a gaban kamara ya bambanta da fitowa gaban microphone. Idan ka fito gaban kamara kana yin acting, za ka nuna expressions ɗinka. Ba lalle ya zamto daga gare ka ba, zai fito daga producer, daga script za ka fito. Za ka fito ne daga duk abubuwan da aka rubuta maka. Ta haka ba za ka yi kuskure ba, ta haka ba lalle ne ka nuna ra'ayoyinka ba, sai dai ra'ayoyin producers ɗinka. Amma idan ka fito da microphone, abubuwan da ke kanka su za ka zuba a microphone. Ba zai zamto acting ba, ya bambanta. Kwatsam sai aka samu Nafisa Abdullahi da aka santa da acting ta zo tana fitowa a microphone. Microphone ɗin nan sai ya jawo mata wannan cece kuce ɗin. Sabida gabanin ta yi wannan, tana rayuwarta, tana hotunanta, tana abubuwarta. Bayan wannan duk abubuwa na fitowa ana cece kuce, amma da ta kafa kamara sai nuna ta soma fitowa da ra'ayoyinta da abubuwanta da mahangarta ta rayuwa. Sai ya bar mutane aka soma shakka. Mutane suka soma tambaya, wai ko shin me take nufi? Wannan shi yasa nake son mu fahimci gaba ta farko, ni fahimta ta dangane da wannan abubuwar gaba ɗaya. Nafisa Abdullahi kusan mu ce ta yi breaking heartin mutanen Arewa, ta yi breaking heartin ɗin fans ɗinta. Sabida abubuwan da ta fito a gaban microphone take fada wa mutane ko take gaya wa mutane sun bambanta da character da mutane suka so a cikin fina-finai. Ta haka da aka samu wannan bambancin da wannan akasin, sai mutane suka samu heartbreak, sai mutane suka yi disappointed. Ba a matsayinta ta mutum ba, sai dai sun gan abin da ba shi suka sani ba. Wannan shi yasa nake son na yi muna magana cewa mu dinga sa hankali dangane da fina-finan nan, sabida ba abubuwa ne da yake sun zamto waki'i ba. Duk abin da ka gani akan screen ɗinka creation ne. Duk wani kala, kala ko launi ko meye, any kala wanda za ka gani a cikin screen ɗinka, wani ne ya yi tunanin a sa shi wurin. Duk wata fulawan da za ka gani a kan screen ɗinka na sini ko mu ce na fim, wani ne ya yi tunanin a ajiye shi nan wurin. Duk wani fentin da ka gan an manna a bango ya fito a cikin fim ɗin da aka yi creating, wani ne ya yi tunanin a manna shi wurin. Duk abin da ka gani a kan screen ɗinka idan aka yi movie ko aka yi film, wani ne ya yi tunani. Ta haka babu kuskure a kan fim ɗinka. An yi maka ne abin da zai dace da tunaninka, in ya so ka karɓi wannan abin. Ba gaskiya ba ne. Characters ɗin da muke gani a fina-finai ba mutanen gaskiya ba ne. Wa in kana suna da rayuwarsu da suke yi, suna da rai, suna tafiya, suna ci, suna sha, halittu ne na Allah. Amma da zarin ka gansu a cikin fim, ba su ba ne, halittu ne na mutane. Kurum sun sanya wannan rigan ne suka fito. Ta haka, kada ka bari abin da ake yi bayan wannan ya baka mamaki. Sabida Nafisa Abdullahi da ka so a kan screen ba lalle ne ta zamto Nafisa Abdullahi wanda idan ta fita set take gudanar da rayuwarta ba. Na fahimci za ka iya ka samu kariyar zuciya, amma ka ɗauki karatu kan wannan, cewa mutum zai iya yin creating abin da zai dace da kai, kuma za ka ji da wannan, za ka ga kaman ya jawo ka, kana feel emotional akan abin da ba gaskiya ba ne. Yana da ban mamaki wani lokacin mutane suna yi su zayyana mana abin da ba gaskiya ba ne, kuma sai ya samu tasiri a rayuwarmu.
Dole ya kamata mu ware tsakanin abin da ba gaskiya ba sa'an nan da abin da yake gaskiya. In ka san Nafisa Abdullahi a kan movie, fina-finai, kila ba ka san Nafisa Abdullahi ba idan ta fita kan set. Maybe wannan ya zamto maka lokacin da ya kamata ka ɗauki hankali in ya so ka san cewa fa kamar fa ana maka wasanni da hankali. Ya kamata ka san cewa abin da kake kallo a kan fina-finai ba shi ba ne. Kurum creating ne na mutane. Kada ka bari creation mutane, karyar da mutane da faking mutane wanda za su hasko maka a kan screens ɗinka ya baka wani ra'ayi har ya yi tasiri cikin rayuwarka. Dole ka fahimci cewa fa abin da kake gani a kan screen, idan ka bari shi ne ya zamto abin da zai gudanar da rayuwarka, kullum za ka zamto kana samun heartbreak a rayuwarka, sabida abin da ke kan screen da yawa na acting so tari fake ne, ba gaskiya ba ne. Lokacin da abin ya zamto gaskiya, ka gan gaskiyar lamarin, sai ka gan ka samu heartbreak, ka samu matsala. Dole ya kamata ka dinga bambancewa tsakanin meye gaskiya sa'an nan da meye ba gaskiya ba, meye acting sa'an nan meye waki'i, meye halitta ta producers da directors sa'an nan meye waki'i da halitta ta Ubangiji. Wannan kurum shi zai taimaka maka wurin shafawa kanka lafiya, ka kwantar da hankalinka. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, da na kalli tattaunawar, ga abin da na fahimci. Kamar ra'ayi guda biyu mabambanta waɗanda suke yaki da juna suke tattaunawa a wannan wurin. Ta haka ra'ayi a ɓangare ɗaya ra'ayi ne na addini, ra'ayi ne na al'adun Bahaushe, ra'ayi ne na tsarin Musulunci. Sa'annan a ɓangare ɗaya ra'ayi ne na Turawan Yamma, ra'ayi ne na secularism da progressiveness, sa'annan ra'ayi ne na irin rayuwan Turawan Yamma. Waɗannan ra'ayoyi guda biyun nan suna cin karo a kowane lokaci. Tattaunawa ce ba yau ta soma ba, ta soma da dadewa. Sabida al'adu ba dare ɗaya ake gina su ba, addini ba dare ɗaya ake gina shi ba. Zai iya zamtowa al'adan Bahaushe, zai iya zamtowa al'adan Turawan Yamma, amma dukkaninsu suna da tarihi. Tarihin al'adun Bahaushe ba yau ya soma ba, tarihin Musulunci ba yau ya soma ba. Waɗannan suna da dogon tarihi, suna da karantarwarsu, suna da irin yadda suka yi shaping ɗin rayuwar mutane, suna da yadda suka kawo order da tsari a rayuwar mutane har aka kai inda aka kai a yau. Ba za mu shiga cikin tarihin al'adun Musulunci ko al'adun Bahaushe ko Musulunci ko ya suka zamto sun cudu da juna ba, amma abu ne da ya kamata mu san cewa ba yau suka soma ba, suna da dogon tarihi. Sa'an nan suna da abubuwa da yawa da aka yi don aka yi shaping ɗinsu. Kuma idan an ce al'adun nan, ba wai mutum ne ƙwaya ɗaya ya tashi ya kafa kamara kurum ko ya kafa microphone kurum sai ya creating al'ada ba. Al'adu mutane da yawa suke yi shi. Shekaru ne kan shekaru, generation upon generation, suke yin abubuwan da ya dace da su zamantakewarsu. Wani lokacin ana upgrading, ana canji, ana sauransu al'ada. Al'adun Turawan Yamma, kamar yadda na Hausawa ya zamto ba yau aka soma shi ba, na Turawan Yamma ba yau aka soma shi ba. Shi kuma yana da dogon tarihi, kuma shi kuma yana da addinin da ya gwamutsu da shi. Ina son ka fahimci cewa society ɗinmu na yau muna fama ne mu kirkiro wani abin da ya zamto hybrid. Hybrid ina nufi cewa shi ne ba ta addinin kuma ba ta Hausan yake ba, shi ne ba ta Turancin kuma ba ta addinin sun yake ba, kamar wani abu ne da ake son a kirkiro sabo. Ka yi tunanin al'adan yau da zamantakewan yau da Musulunci ko addinin yau kamar irin in ka je buffet, ka je wurin taro na biki ko wani abu. Sai aka ajiye maka serve yourself, serve yourself, abin da yana ban sha'awa. Teburi ne za ka gan ajiye maka abinci launi daban-daban. Ga shinkafa, ga ‘yan wake, ga gurasa, ga sakwara, ‘yan Ghana, ga kunu, ga su nan dai daban-daban. Abinci ne sai ka gan ga su nan da yawa birjik a tebur ɗaya. Sai a baka plate, ka zo kai ne za ka dinga ɗiban duk abincin da ya maka. Wanda ya maka ka lakati, wanda bai maka ba ka lakati. Ka ɗauki addini da zamantakewa da tsarin rayuwar yau kamar irin ka je buffet, ka je serve yourself. Addini ga ayan da ke cewa mata kada maza su dinga taba su, kada mutum ya bugi mace. Oh, mace sai ta ce wannan ayar da ta dace, sai ta lakati wannan abincin. Ga ayan da ke cewa mazan suna da iko akan matan.
Wannan abincin ba yi raina yau, idan na bashi iko za a samu matsala. Ok, ta duba cikin addinin, oh, ga wani abinci nan gefe na cewa idan ta ci shi za ta iya sake gashinta, za ta yi abin da ta girma. Oh, wannan abincin zai yi daɗi sosai. Sai ta dabi kadan. Amma ta duba cikin kan tebur ɗin nan akwai wani abincin da ke cewa kamar ya kamata mijinta ya dinga bata kuɗi a kowane lokaci. Ah, wannan abincin zai yi daɗi. Za ta debi wannan. Idan ta bi nan gaba ta gan ga irin yadda Allah ya ce kada ta dinga sake gashinta da sauransu. Wannan zai ci karo da aikina saboda ni model ne. In na ci wannan abincin za a samu matsala. Barin bar wannan. To ka ga mun je buffet muna rayuwa sai ka gan kamar mun zamto kamar chameleon. Mun zamto, ban san sunan chameleon a Hausa ba ko na manta. Amma sai ka ga mu ne abubuwa ne, nutrients ɗin ne da yawa a jikinmu. Akwai addinin Musulunci kaɗan a jikinmu, akwai addinin Yahudu kaɗan a jikinmu, akwai addinin Nasara kaɗan a cikinmu, akwai addinin Indiya kaɗan a cikinmu, akwai addini ga su nan dai, mutum ne ɗaya gashi nan, amma sai ka gan addinan shi da yawa. In ka tambaye shi wani addini ne kai, da yake baya son a bashi matsala, a ni musulmi ne, a sabida ina kaza, ai ni musulmi ne. Me yasa? Ai imanin a zuciya take. Wallah shi ne ai dama imanin a zuciya take, amma ka ci buffet. Alright, ka ci buffet sabida muna ganin abincin kala-kala a jikinka. A haka addinin, a haka al'adar. Sai ka gan mutum ɗaya, al'adan Bahaushe nan, al'adan Bature nan, al'adan Ba'indiya nan, al'adan wani nan, al'adan yan China nan, duk suna nan. Kuma sai mutum ya ce wannan baya da tasiri a psychology ɗinsa. Akwai matsala, amma ba zan shiga nan da yawa ba. Zancen da nake faɗi shine, al'adan Bahaushe da Musulunci, al'adan Bature da Kiristanci, kowace al'ada so tari sai ka gan suna gwamutse da addini ne. Yana da wahala ka samu al'ada bai samu wata cuɗanya da addini ba. Yana da wahala. Al'adan Turawa su ma suna da cuɗanyarsu da addininsu, musamman yakan iya zamto addinin Nasara, musamman waɗanda suna da dogon history. Wannan shi ya nuna cewa tattaunawar kamar ana cin karo ne da muryoyi wanda suna representing al'adun da suna da dogon tarihi. Dole ya kamata mu fahimci cewa tattaunawar da Nafisa Abdullahi ta yi da waɗannan mazar, tattaunawa ce tsakanin al'adu da addinai guda biyu. Ko sun sani ko ba su sani ba, ni tunanina da nazarina abin da na fahimci kenan. Masu saurare za su iya samun matsala wurin fahimta mutumin da musamman idan bai ajiye kafansa ya ce ni ga inda na tsaya ba. Ta haka, mutumin da ya hau kan kafofi na sada zumunta, yau da kullum ina faɗi da mutane, ka san me kake sauraro, sabida ra'ayoyin da ake haskowa a kan screen ɗinka suna da tasiri a kan fahimtarka da psychology ɗinka ta rayuwa. Idan ka bari wasu abubuwa suka dinga satowa a cikin hankalinka, za ka yi confuse a rayuwarka. Me zai hana a maimakon ka ce kaza baya da kyau, ka yi bincike ka fahimce shi, sa'annan ka ɗauke masa hukunci? Sabida idan ba ka san abu ba ka yi masa hukunci, ba ka yi adalci ba. Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala adili ne. Ka san me yasa nake faɗin wannan? Ya san ka, ya san abin da ke zuciyarka, ya san abin da za ka aikata gabanin ma ka aikata. Amma ba zai kama ka da laifi ba sai ka aikata. Kuma idan ka aikatan sai ya saurare ka. Shi yasa yake cikin siffofi na Ubangiji ya zamto Sami'un, wato mai ji. Zai saurare ka, zai maka tambaya ya bar ka bashi jawabi. Hatta shaiɗanin da ya saba masa a gabansa, sai da ya masa tambaya domin ya saurare shi. Ta haka, idan ba ma sauraren mutane, ba ma sauraren mahangansu, ba ma fahimtar abin da muka dosa, inda muka dosa, dole ba za mu taɓa samun fahimtar rayuwa ba, za mu samu to mutanen da mun yi confuse a rayuwa. Idan kai musulmi ne, kana gudanar da rayuwarka da tsarin Musulunci, kada ka bari hayaniyar duniya ya bari ka ɗauki wasu abubuwar kamar ba su ba ne, ka nemi fahimta, sabida duk wani hukunci yana da tarihinsa. Mai yasa muke ajiye dokoki? Mai yasa ake samun dokoki a ƙasashe? Me yasa Musulunci ke da dokoki? Me yasa al'adu suke da wasu dokoki? Sabida ana ajiye dokoki ne domin a kiyaye wani abin da ya zamto valuable.
Ba ka ajiye dokoki sai dai neman kare abin da ka bashi muhimmanci. Me Musulunci ya ba muhimmanci? Me dokokin ƙasarka suka ba muhimmanci? Duk shari'ar da aka zayyana, an zayyana ne domin su kare waɗannan abubuwan da muke ɗaukansu da muhimmanci. Ya kamata ka fahimci cewa duk wata doka tana da tarihi, tana da dalili, tana da abin da ya faru a sadda aka ajiye ta. Idan ka fahimci wannan, hayaniyarka ba za ta yi yawa ba, kuma za ka kwantar da hankalinka, za ka riki inda kake, ba za ka zamto mutumin da ka yi confuse a rayuwa ba. Ina ji wannan sakonni guda biyun da nake son na kai sakamakon abin da ya faru nan da fahimtata. Na farko, kada ka bari abin da kake gani a kan screen shi ya zamto abin da zai gudanar da rayuwarka. Sabida sau tari abin da muke gani a fina-finai ba halittar Allah ba ne, ba waki'i ba ne, halitta ce ta producers da directors. It's character creation, ba waki'i ba ne. Za su break heartinka, kuma za su lalata maka rayuwa idan ka mai da su point of reference abubuwan da ke gudanar da rayuwarka. Kada ka bar fina-finai su zamto abin da za su gudanar da rayuwarka, sabida characters ne. Sa'an nan na biyu, ka fahimci al'adarka, ka fahimci addininka, ka fahimci abin da ke gudanar da rayuwarka. Gabanin ka bar wasu masu hayaniya wanda emotion ya bar suka fito suke kuwa domin su lalata maka fahimta. Sabida duk inda aka samu matsala, akwai hal, akwai mafita. Haka Allah ya yi rayuwar. Ba za a samu ciwo ba ko ba za a samu cuta ba sai an samu mata magani. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.